Gaskiya ni ina so na gaya maka wata magana, saboda har ga Allah kana shiga rayuwata. Yaya, ka damu da kanka na damu da kaina. Kawai ka riƙe kanka, ni ma na riƙe kaina.
Ke? Ni ce kai wannan magana?
Dakata, dakata. Yaya, me ya kawo wani abu na duka? Na faga abin da kake ni fita ka je ka nemo, kai ma fa ba isar ka yake yi ba, balantana ni. To gaskiyar magana, ka riƙe kanka na riƙe kaina, ka ji da kanka na ji da kaina, kar ka ƙara shiga sabgata.
Ta biye wa sharrin zuciya, ta ƙi haƙurin maraicin duniya, ta ƙi jin maganar ya.
Allah ya ji kanki. Ke Safiya ne take kalla? Cikin ƙwayar ido na take ga min irin waɗannan maganganu.
Amma ta maishe shi kamar bawanta ba, ta ɗau hali ba halin gidansu ba. Ƙarshe da na sani ta sa gaba, rashin haƙuri ya ja miki, rashin tawakali ya ja miki, barin mafaɗi ya ja miki, shi ne kuma ya rage miki. Yanzu lokaci ya kore miki.
Ni kuma bacci rana ake? Ko da ke wannan ranan nan. Kuma ina gabarin watsa ruwa Allah ɗan ji sanyin jiki.
Ta biye wa sharrin zuciya, ta ƙi haƙurin maraicin duniya, ta ƙi jin maganar yayanta na gaskiya, shi ke ƙoƙari don koya mata tarbiyya, amma ta maishe shi kamar bawanta ba. Ta ɗau hali ba halin gidansu ba, ƙarshe da na sani ta sa gaba, rashin haƙuri ya ja miki, rashin tawakali ya ja miki, barin mafaɗi ya ja miki, shi ne kuma ya rage miki. Yanzu lokaci ya kore miki, ta biye wa sharrin zuciya.
Hello?
Assalamu alaikum.
Dan Allah ka ganni a cikin wani hali. Dan Allah ka zo ka taimake ni.
Da nake magana?
Safiya ce.
Oh, Safiya, Allah sarki, sannu, wadda aka yi mata rasuwa kwanakin baya can ko?
Tun ranar da ka ajiye ni a mota, wallahi yayana yake rufe ni a cikin gida yake fita.
Ya kulle ki kuma?
Taimake ni da gaggawa.
Bari in turo yara su buɗe su ku taho tare ku zo nan gida tukunna.
Kenan, nagode.
Su ba ƙarshe da na sani ta sa gaba, rashin haƙuri ya ja miki, rashin tawakali ya ja miki.
Ina yaran nan suke?
Sa gudu, i gudu.
Hello, assalamu alaikum. Eh, namiji ya kila. Lafiya, alhamdulillah. Kuna ina ne wai? Eh to, ku yi maza maza ku zo nan gidan yanzu. Eh, oga ne yake buƙatar ganin ku. Sharp sharp, no delay. Kun ji ko? Yanzu yake son ganin ku.
Kawai wai dan yarinya kanwa ka ce wai shikenan wai sai ka hana ta zuwa ko ina, sai ka sa kwado ka kulle ta a cikin gida.
To akan me, a wani dalili?
Kawai ka sa wai ka sa mukulli ka kulle ta ka hana ta zuwa ko ina saboda a'a mahaifiyarku da mahaifinku a sun rasu.
Sa gudu, ki gudu.
Waye san gidan Malam Bara wanda ya rasu marigayi na can ƙasa?
Na san gidan.
Allah ku je, akwai wata yarinya Safiya yar gidan, ku zo tare da ita.
Ki gudu, sa gudu, i gudu, sa gudu, ki gudu.
Hello manaja, an saka?
Magana ta gaskiya, ko Alhaji kaga mahaifin duk da yanzu baya nan. Magana ta gaskiya, duk ƙarshen wata muke lissafi da shi. Maganar in baka kuɗi ba gaskiya ba ne. Amma abin da nake so da kai, ka je ka samu Hajiya, in ta yadda na ɗau kuɗi in baka, to zan iya baka kuɗi. Amma gaskiya in dai har Hajiya ba ta yarda na ɗau kuɗi ba,
Wace irin tambaya kake min wannan kamar wani barawo ko kuma aro aro cewa ne ka bani bashi ne? Waye kawo ma kuɗin? Waye ba kuɗin na waye?
Bari yanzu in kira Hajiya.
Ko nawa na ce ka bani, babu ruwanka da tuhumar me zan yi da su. Dalla ka tura min kuɗi dalla haba.
In ba za ka iya harkar ba, ka haƙura mana ka ajiye.
Ba shi kuɗi. Lallai mutanen nan yanzu sun haɗa wata murmura da ita da ɗanta kenan, so suke su durƙusar da wannan ma'aikatar kenan. Gaskiya ina cikin muguwar matsala a kamfanin nan in dai haka ne. In dai za a dinga fitar da kuɗi ba bisa ƙa'ida ba, gaskiya ina cikin matsala. Amma tun da kuɗin su ne, babu yanda zan.
Na ce wai samun kuɗi, yana mun magana wai me zan yi da su? Ka ji fa? Ni za ka tambaya in ce ka ba samun kuɗi, ka ce min wai me zan yi da su?
Lafiya?
Kamar ya lafiya? Ke ce Safiya?
Eh.
Mai gida ne ya ce mu tafi da ki.
Ko ba ka ji, taimaka maki za a yi, mai gida ne ya ce mu tafi da ke.
Amma ya kuka yi da kwaɗon?
Ba ruwanki da wannan sata kan.
Karki mana wannan tambayar. Je mu je mana.
Ta biye wa shirin zuciya, ta ƙi haƙurin maraicin duniya, ta ƙi jin maganar yayanta na gaskiya, shi ke ƙoƙari don koya mata tarbiyya, amma ta maishe shi kamar bawanta ba, ta ɗau hali ba halin gidansu ba.
Assalamu alaikum.
Alaikum salam. Bismillah. Ah.
Ka ce rana.
Ka san yanayin abubuwan ne sai da lissafi. Yau miliyan kaza, gobe kaza, jibi kaza.
Ke dai Allah ya taimake ku. Mahaifinku ya ba muku abubuwa da dama tunda yana raye. Allah ya sa mu dace. Abokina, na maka wani laifi.
Laifi kuma?
Kwanaki na zo nan muna magana da kai. Kake tambaya ta cewa me yake damuna. Kana ta bani labari. Ni kuma hankali na baya inda kake. Kake tambaya da me yake damuna. Ya ce maka babu. A zahirin gaskiya akwai abin da yake damuna. Tun baya rasuwar mahaifiyarmu ta bani ni da kanwata Safiya. Hankalina ya kasa kwanciya. Tun da bani da ƙarfin da zan iya ɗaukan ɗawainiyar kaina kuma ɗauki ɗawainiyarta. A ranar, a wannan lokacin, na buɗe wannan durowa, na ɗaukan maka kuɗi wanda na tabbata ba za ka taɓa zargin cewa ni na ɗaukan maka ba. Shi ne na dawo maka da su. Don Allah ka yafe mu.
Abokina, ai da kai magana tun wancan lokaci zan baka abin da ya fi wannan. Tunda kai ma mai iya bani ne, ni ma mai iya baka ne. Rike. Na baka halak malak.
Na gode.
Kar ka damu.
Na gode
Kar ka damu abokina, ba matsala. In Allah da kuma zan yi ma abin da za ka yi mamaki. Kar ka damu.
Ta jefa shi a cikin hadari, ya koma ba shi da wani ƙudiri. Soyayyar kanwarsa ta sa yayi katari, domin ya ɗaukar wa mahaifiya alkawari. Ya kula ki gudu, sa gudu, ki gudu, Sa gudu, ki
Sophie, my darling. To ya ne?
Ƙalau ƙalau.
Kina lafiya?
Lafiya ƙalau.
Ya gida?
Alhamdulillah.
To amma menene hujjar shi na kulle ki a gida?
Tun ranar nan da ya ga ka ɗauko ni da mota ka ajiye ni kofan gida, wai shi tun daga lokacin yake zargin akwai wani abu tsakanin ni da kai.
Shine sai yake sake yake kulle ki a cikin gida?
Duk zai fita sai ya saka kwaɗo ya kulle ni, idan ya dawo sai ya buɗe.
Karki da mai komai ya riga ya wuce, yanzu zuwan ki ma kamata ya zo a haɗa party a cikin gidan nan. Kana ji? Ka je kasuwa ka samu wani manyan raguna guda biyu. Ka to da masu barbecue da kuka zo da su last day, ka gane? Da kuma ka je kasuwa, Allah ka so mana wine kamar katan biyu.
Ya ma laifin Martina da su Shu'aib.
A to ai wine is normal, ba wai giya ba ne ba fa. Normal irin normal wine da ake sha mana. Ba ka gane?
Ina bayan oga kuma aka ce mi shi.
Eh? To yanzu abokina in ma giyan na ce a sha duk ba a san murna ba ne.
Gaskiya ne.
Eh?
Gaskiya ne.
Amma dai mu ba ma shan giya. Mu ba ƴan shaye-shaye. Ka gane? Mu ba ƴan shaye-shaye ba ne. Kawai dai a zo a yi party tunda masoyiya ta zo, kamata a yi party mu gayyato abokan mu, ka gane? A ɗan ci kaji, a ci nama, a ka gane dai me nake Ko ba ka ba?
Da bayani babu shi.
Yawwa.
Kuma wallahi ka san akwai wani mai wani da na sani a nan bayan wajen mai gasa nama, ya iya gasa nama.
Ina ga I don't know ko shi ya kamata a ce mun kira ne. Idan ka ci naman nan, you enjoy it.
Shi ya san waɗanda yake wannan da nake kira. Ku je ku musu magana.
Ai na san wajen
Ku je ku sharp sharp. No delay da Allah, sharp sharp.
Ba wahala.
Kun ga yau za mu ci daɗi sosai.
Ba
Ba wahala.
Sa gudu, i gudu, sa gudu, ki gudu.
Nake so ka. A'a. Bai za ta ce ba kawai mutum tun jiya yana cin gida an rufe shi. Me kika ci a cikin?
Wai ci dama?
Ita ce.
I gudu, sa gudu, ki gudu, sa gudu, i gudu, ki gudu, sa gudu, i gudu, sa gudu, ki gudu, sa gudu, i gudu.
Wayo gaba ta gaba ta gaba ta.
Gudu, i gudu, sa gudu.
Gaya maka da kai.
Ki gudu.
Ban ce maka ka ƙara dawa gidan nan ba.
Wayo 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 wayo.
Waye gaya ma an gaya maka mu ƴan iska ne ko ƙarani ko wani ne? Eh? Na bubbuga ma wannan ƙarfin da ka zo da shi wallahi.
Ai ya ku ya ku
Shege. Saboda suka fitar da shi waje. Kai zo ce.
Gaba ta.
Kashi.
Gaba ta gaba ta gaba ta gaba ta. Gaba ta gaba ta.
Sa gudu, ki gudu, sa gudu, i gudu, sa gudu, ki gudu, sa gudu, i gudu, sa gudu.
Ai Hamza ne wannan. Bari in ɗauke shi kawai in tafi asibiti.
Ta jefa shi a cikin haɗari, ya koma ba shi da wani ƙudiri. Soyayyar kanwarsa ta sa yayi katari, domin ya ɗaukar alƙawari ya kula da kanwarsa ta zama ta gari. Ƙoƙarin yin hakan ya sa shi a garari. Ta jefa shi a cikin haɗari, ya koma ba shi da wani ƙudiri. Soyayyar kanwarsa ta sa yayi katari, domin ya ɗaukar wa mahaifiya alƙawari ya kula da kanwarsa ta zama ta gari. Ƙoƙarin yin hakan ya sa shi a garari. Ta jefa shi a cikin haɗari, ya koma ba shi da wani ƙudiri. Soyayyar kanwarsa ta sa yayi katari, domin ya ɗaukar wa mahaifiya alƙawari ya kula da kanwarsa ta zama ta gari. Ƙoƙarin yin hakan ya sa shi a garari.
To, ina kuma ya je? A ko yana ban ɗaki? Nurse! Nurse! Akwai marar lafiya da na bari a nan. Yana ina?
A'a doctor, dan ni ban ma shigo ɗakin nan ba kwata-kwata. Ina can wajen wacce mara lafiya da ka tura ni wurinta.
Amma dakta, ya za a ce mara lafiya ya ɓata a nan asibiti? Gaskiya ya kamata mu duba.
Yana da matsala ta kafa ma, amma a ce ya fita ya iya tafiya.
Ta jefa shi a cikin haɗari, ya koma ba shi da wani ƙudiri. Soyayyar kanwarsa ta sa yayi katari, domin ya ɗaukar wa mahaifiya alƙawari, ya kula da kanwarsa ta zama ta gari. Ƙoƙarin yin hakan ya sa shi a garari. Ta jefa shi a cikin haɗari, ya koma ba shi da wani ƙudiri. Soyayyar kanwarsa ta sa yayi katari, domin ya ɗaukar wa mahaifiya alƙawari, ya kula da kanwarsa ta zama ta gari. Ƙoƙarin yin hakan ya sa shi a garari. Ta jefa shi a cikin haɗari, ya koma ba shi da
Wallahi ƙarya ne. Ko ni ko shi a wannan duniyar, sai dai uwarsa ta haifi wani. Shi sunansa Sa Gudu, to ni kuma suna na Ki Gudu da kai.
Na zama ki gudu, ki gudu, ki gudu, ni ba na gudu, ki gudu, ki gudu, ko da an haɗu, ki gudu, ki gudu, ni ke sa gudu, ki gudu.
Yes, sir, and they have the car stopped at 10th and Grant. You might go by there first. Okay. 323 to 584. 55. Adam Young, 1955. Okay. 23, we're at 10th and Grant waiting for a tow. You wish a tow? Nobody's ordered one yet. I believe it was called on Channel 1. Yes, sir, would you notify these clear 5 on a possible fight? Okay, 203.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Ita ce?
Ya ta ce ranka ya daɗe.
After the success of 2024, now they are bounced back again with the new blockbuster movie 2025. Tashin Zance.
Yanzu ina za mu samu Wizi ɗin?
Gaskiya yallaɓai, ba sani ba.
To kai mu ɗakin da ke.
Ai ba ɗakin shi kai ta ba. Ɗakin Ilyas ya kai ta.
Da duk wani evidence na shaida cewa su suka aikata, muna da shi sa.
Na cewa yake sallama da ita?
Umma, 'yan sanda ne.
Tashin Zance. 747 Multimedia Services Nigeria Limited. They are now with the instant movie.
Dan Allah ka zuwa ƙofar gidanmu.
To wallahi baki isa ba.
Ƙarya kike, Shamsiya.
Da Allah gafara, fahimta ka ne ba ai ba ina.
Ni za ka yi wa sharri?
Da arziki na.
Da Allah ka ga malam, akwai matsala fa.
Muna so a gidansa a je ana wannan kes ne akan an kawo mace ɗaki na.
Oh, kai ba mata ka yi free a kes ɗin nan kake yi ba, ta magana gidan surukanka kake yi?
Dan iskan nan ina ya kai Rumaisa?
Ki raba kanki da neman ki saka kanki a cikin sha'anin mutuwar yarinyar nan.
When you see the act of the breaking person trust, often through deception or disloyalty, it can cause an emotional distress. Tashin Zance.
Shamsiya a matsayin kawaliya take.
Yanzu har ƙiyayyarka tsakaninka da yarinyar nan ta kai haka?
Producer Isa Bawadoro.
Ko kidan Allah ba za ka tuba ba har yanzu ka daina wannan harka? Ka ga Jamilu.
Kar ka faɗa min ba daɗi.
Bincika gida bayan Shamsiyan ma bata nan. Baka gaya musu ba ne?
Wallahi na gaya musu.
Baba, ki kwantar da hankalinki. Ba wani abu ne tashin hankali.
Yan uwata na zo nema wanki.
Ban gane ba, kamar yaya?
Tunda ta fita makarantar Islamiyya har yanzu bata dawo ba.
Tashin Zance.
An samu labarin nata?
Har yanzu babu wani labari.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
And directed by Amin Arhus 747. Tashin Zance.
Iliyasu. Sina.
Tashin Zance.
Wannan shirin zai fara zuwar muku a duk ranar Alhamis da ƙarfe 8:30 na
A YouTube channel ɗinmu mai suna Aminu Arahus TV.
Ba na gudu, ki gudu, ki gudu, ko da an haɗu, ki gudu, ki gudu, ni ke sa gudu, ki gudu, ki gudu, na sanya maza gudu, ki gudu, ki gudu.